Za mu fara da menene mutlaq a lugha, menene mutlaq a gun malaman usul, menene muqayyad lughatan wasilahu al-usuli. Bismillahir rahmanir rahim. تعريف المطلق والمقيد. المطلق هو اللفظ الدال، وانا ya tafi kai da kenan kan na usuli yayi. اللفظ الدال على مدلول شائع في جنسه، lafazin da yake shiryarwa zuwa ga madululi, abin shiryarwa, kuma a warwatse yake cikin jinsinsa. Wannan wato gama gari kenan, magana ce gamammiya, zai ce mutlaq. Wa bi ibaratin ukhra, a wani ta'rif nashi san sau ta'rif da yawa. Huwa al-lafzu dalu ala fardin, daidai da shi ma wannan lafazin da yake nuna abu ƙwaya ɗaya tak, mutlaq, aw afradin ghairu muayyana, ko a'a yana gwada mana wasu ɗaiɗaiku ne amma da ba ambata su ba, wasu ɗaiɗaikun abubuwa da ba ambata su ba. Wa biduni ayyi qaidin lafziyyin, ba tare da wani wato qaidi na lafazi ba. Mithlu rajul, in an ce rajul, wannan lafazi ne dalun ala fardin, ko ka ce lafazi ne dalun ala madlulin amma sha'i'un fi jinsi. Sha'i'un fi jinsi, rajul ɗin nan duk wanda namiji ya shiga ciki, mutlaq ne, amma sai dai ba mata ciki. Mafhum? Tayyib. Ko a ce rijalu, mazaje, kitabun, littafi, ko ka ce kutubun, littattafa, wannan duk mutlaqin zance ne, kai idlaqi ne. Amma in ka ce littafin fikihu, mutlaq ne, kai da lafazi, ka da shi a lafazi. Amma ka ce littafi kawai, to na fikihu zai shiga, na adab zai shiga, na lugha zai shiga, na usulul fiqh zai shiga, na mustalah zai shiga, na geography zai shiga, na physics zai shiga, na kowane abu. Littafi littafi ne. Tayyib. Wannan a lugha shine suke nufin sa da mutlaq. Al-mutlaq jama'a a cikin usul za mu je kan shi. Wal muqayyadu, to mun zo qaidi, huwa al-lafzu dallu ala madlulin, shi ma lafazi ne da akwai abin da yake gwadawa, sha'irun fi jinsi ma taqyidihi bi wasfi min al-awsaf, amma wannan za a kayyade shi da wata sifa cikin sifofi. Wa bil ibaratin ukhra, shi ma yana da wasu fasarori ga wata banda wannan. Huwa ma kana min alfazin dallati ala fardin aw afradin ghayru muayyana ma'a iqtiranihi bi sifatin tadullu ala taqyidihi biha. Shine lafazi da yake shiryarwa zuwa ga abu ƙwaya ɗaya ko wasu ɗaiɗaiku ba da ba ambata ba, amma tare da an gwane su da wasu sifofi, sifofi su suke ganar da kai cewa an yi kaidi da wayannan sifofin. Mislu rajulun iraqiyyun, kun ji wani shi, wato wani namiji, to kowa da kowa. Amma ce wani namiji mutumin Iraqi, shikenan wannan mutumin Iraqin nan yayi kaidinsa cikin rijal na duniya. Tayyib. Wannan lugha ne, za mu je gun malamai usul a wasu ma'aunai suke auna shi da ayoyin Alkur'ani, don za mu je yanzu fara aiki ne, kanikanci zai fara cikin Alkur'ani. To wa rajulun iraq wa rijalun iraqiyyin, wa rijalun iraqiyyin, kaga fitar da kai daga cikin rijal can. Wa kutubun qayyima, wanda ba masu fa'ida ne, masu amfani ne. Wa hadha wa innal muqayyada فيما عدا ما قيد به يعتبر مطلقا. Na'am, ya ce wannan haka take, amma duk wani muqayyadi sabanin abun da aka kayyade shi da shi, to yana nan hukuncin mutlaq ne. Duk muqayyadi Sabanin abin da aka kayyade shi da shi yana nan mutlaq ne. Wato sifar ce kadai ta ware shi. Rijafa bi dalilin bila dalilin, bi ma'ana anna al-muqayyada yu'tabaru muqayyadan bil qaid al mawsuf bihi. Shi muqayyad za a ɗauke shi a babin shi muqayyadi ne da sifar da aka, wato sifar da aka kayyade shi da ita kawai. Wala yajuzu taqyidu bi ghairihi bila dalili. In ba wani dalili kuma bai halatta a canza masa alƙiblarsa ba. Faqalna rajul iraqi muqayyadun min jihati al-jinsiyyati al-iraqiyyati faqat. Ka gani da muka ce rajul iraqi, yana kawai shi nationality nashi kawai na Iraq ne. Wa amma ma hu ma ada hadha al-qaid fa huwa mutlaq. In ka cire wannan iraqi din, ai ya koma rajul ne kawai shi ma. Fa yashmulu ayya rajulin iraqi sawa'un kana ghaniyan aw faqiran aw hadariyan aw qarabiyan wa hakada. Hukmul mutlaq. To shikenan, yanzu za mu ci hukunci. Wancan duk tarif ne. To ya yake a cikin aiki? To menene hukuncin mutlaq a cikin nusus? Menene hukuncin sa? Sai ya ce annahu yajri ala itlaqi, yana nan kan itlaqin sa. Mutlaqi mutlaqi ne kawai kullum, sai da dalili. Fala yajuzu taqyiduhu bi ayyi qaidin, bai halatta masa qaidi ba, illa idza qama ad-dalilu ala taqyid, sai dai an samu dalilin yin qaidi sannan za ka yi da shi. Fala takunu dilalatuhu ala ma'anahu qat'iyyan wa takunu dilalatuhu ala ma'anahu qat'iyyan. To sai zama kuma duk wani mutlaqi ma'anarsa ta wajibi ce kai, ma'anarsa ta dole a fassara shi a haka yake, shine qat'i. Wa yathbutu al-hukmu li madlulihi, sannan hukuncin duk da ya hau kansa kuma shi za a zartar. Li'annahu min aqsamil khas, ai shi ma hukuncin sa hukuncin khas ne. Wa hadha huwa al-hukmu, huwa hukmul khas. To ga misalai, duk magana ma ba za ta fita da muke yi ba sai mun zo kan misalin nan. Wa min amsalatil mutlaq, in mun tafi mutlaqi a cikin ayoyi, qawluhu ta'ala fi kafarati zihari. Ina ne kafaratu zihari yake? Ba cikin suratul Mujadila ba? A Mujadila ba? To bari ka ji. Wallazina yuzahiruna, wannan riwaya ce kace ba ce yadhaharuna ba ce ba. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wa'inda suke kamanta matayensu da iyayensu mata. Thumma ya'uduna lima qalu, daga baya kuma sai ce sun tuba. Duk wanda ya shabbaha gadon bayan matarsa da gadon bayan mahaifiyarsa, ai ta haramta gare shi. To sai ce a ya fasa haramcin da yake tsakanin su, yanzu ya fasa. To me mafita? Allah ya bashi zabi. Fatarin ragabatin min qabli an yatamassa. To sai ya yanta baiwa kafin ya sadu da matar, ba sai ya sadu da ita ba sannan zai yanta baiwa. To ba ka ji raqaba kawai aka ce ba? Fa kalimatu raqabatin waradat fi an-nass mutlaqatan min kulli qaid mutlaqa. Lafazin wato wuya na bawa ko baiwa haka kawai ya zo, ba ce sai yaro ba ne bawan, ko babba, ko mace, ko namiji, ko musulmi, ko kafiri, ko mai dukiya, ko marar dukiya, ko mai kyau ko marar kyau, duk ba a ce kawai ba. Kawai aka ce mene? Haka ba kawai. To yanzu duk sanda aka samu abu da mutlaqi haka, ai duk wanda na samu ciki kawai aiki da shi zan yi. Ina da bayi, ina da arna, bayina ne, ina da mata, ina da maza, duk wanda na kama ciki ɗaya yayi. Haka ne a nan?
Ba wata dama.
Na'am?
Ba wata dama sai bawa ne sai yanta ba.
O kai kuma kana so ka canza mana hira. Wato shi ya zashi shi ma irin na kafaratul yamin ne ko? To shi in muke so mu ji kansa yanzu. To amma dai abin da ake magana daban, abin da ake magana nan daban. Can yana maganan zaɓi, in na ga dama na yi bawa, in na ga dama na ciyar, in na ga dama na tufatar ko? To ba shi ne ake zancen sa ba. Nan kawai abin da ake so yau muna magana ne kan bawan nan wani iri ne. Qur'ani bai ce kawai ba, cewa kai bawa. Ka ji nan karatu mu inda ya dosa yau? To waradat fi nassi mutlaqatan min kulli qaidin, bai da wani qaidi. Qaidi shine a ce mumina, an yi qaidi. Kaga an ce fatare gabatin muminatin, shikenan ya fitar da kafira.
Tahrir raqabatin zakar ya fitar da mata. Kaga wannan fitarwan ba a fitar ba yanzu, yana nan kan asalin wato ƙwaya ɗaya dunkulalle ne. Ba mu samu wata sifa da ta keme mana me za mu yi ba. Za mu ji bayanai suna da kyau a gaban nan. To sai ya ce fatuhmalu ala idlaqi. To wannan fa hukuncin da za mu ta kawai kan idlaqin nan, duk wacce ka samu kenan, in ma musulma ce, in ma arniya ce, baiwar, to kawai za ka cire. Mun fahimta nan? Saboda Qur'anin bai tokare mana wani abu ba. Fa yakunu wajibu tahriru ayi ragaba, kawai abin da zama wajibi kanka ka yanta kowane bawa. Idza arada muzahiru al'auda ila zawjati, shi duk wanda ya kamance shi yana so ya koma kan matarsa, kawai ya yanta bawa ne. Bawan kuma kar ya zama irin saniyan Annabi Musa. Qalu na rabbaka yubayyin lana ma hiya, qalu na rabbaka yubayyin lana ma launuha, qul na rabbaka yubayyin lana ma hi safra'u faqi'un launuha tasurru an-nazirina ne, ko tusiru al-arda ne, ko kaza ne, duka kaga wancan an ce su je su yanka sa kawai, mutlaq ne. Sai da sun bari su duk samun da suka kama suka yanka, magana ya gane. To nemo maganganun nan, eh ai shanu suna nan daban-daban, wasu masu noman rani ne, wasu masu noman damuna ne, wasu farare ne, wa ya sa ka? To da ba a sa su ba suka yi ta nemowa, sai aka dinga ƙara musu. Sabra'u faɗu la wanda surrun nazira qala innahu yaqulu inna baqaratun la dhalulun fil ardi wa la tasqil harsa musallamatun la shay'a fiha. Dan ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba don sun ce inna insha Allah la muta duna ba, da an dinga ƙara musu nau'i kenan. Amma da ƙarshe sai suka ji tsoron al'amarin, suka ce to gaya mana na ƙarshen nan kan Allah ya ta za mu gane cewa ya gaya muku Yahudawa. Wa misluhu, to nan kam mutlaqi ne yanzu a nan gun dai kaga dai tana nan kawai tare rakaba ce kawai. Kun ji? Ka ce haka ko? Za a je a ƙayyade ta a wata aya ta daban, sura zuwa ba ɗaya ba, nisan da ke tsakanin su ya kai daga nan zuwa gobe. Wa mithluhu aidan qawluhu ta'ala, ga wani ma nan mutlaqi, wallazina yutawaffawna minkum, ba wasani cewa wa'inda suke macewa, haka ne, minkum wa yadharuna azwajan. Dala kafin mu shiga gaba ina so in wata ujala, abin da ake so ujala kaman wasa ƙwaƙwalwa ne. Qur'ani yana kawo lafazin wafat, yana kawo maut, yana kawo halak. Me bambanci su? Gaga na lafazin nan yutawaffawna ne ko? To akwai kuma mautu, fa asabatkum musibatul mauti, lafazin Qur'ani ya kawo shi. Ya kawo kuma abun da har wafat din ya zo wannan a cikin suratul Sajada, wafat da ya zo, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, lafazin wafat ne shi ma ya kawo mautu a cikin suratul An'am, sannan ya kawo halak a cikin suratul Nisa. Menene bambanci su? Ko duk abu ɗaya ne? Duk kuma ma'anar su mutuwa ne. Na? To ba abu ɗaya ba ne jama'a. Malaman lugha kam a gunsu ibara ta Alqur'ani, Qur'ani balarabe ne. Sai shi yasa Imamu Shafi ke cewa sai mai riskan uslubin Arabiya. Kuma fa cikin sa fa ma'anoni fa cikin kowane aya ta fassara kanta, baka gane ba ne kawai. Aka ce duk inda aka yi magana da maut ko wafat, to ma'anan tana da kusaci tsakaninsu. Amma halaka shi ma'anansa daban ne. Shi ma tsakanin maut da wafatun da ɗan rata kaɗan, amma sun fi kusa. Shi halak ya fi ɗan nisa. Inimru'un halaka, ai Qur'an ya gaya ma me yasa aka ce masa halaka. Je gaba. Shi kenan shine halaka. Na'am, idan mutum ya rasu bai da magada, bai bar baya ba, halaka ne. Amma ba halakar Hausa ba. Duk da ne halakar Hausa ce. Ka lafazin halaka ta al'adan Hausa su cewa lalacewa shine manufar. Amma dai kai an kawo da kai daga wani abu zuwa wani abu ne. Nan ne ma kuma abin da ya faru kenan. Halaka ce. To Allah ya ce ini runa halaka, sai ya ce laysa lahu waladu. Wato kenan duk abun da Qur'ani ya ambata da halaka, to wanda ya rasu bai da magaji ne.
Bai haifu ba, bai bar baya ba. Amma wanda ya bar baya ba a bashi ibarar, ba a ta'abirinsa da halaka, sai da ce tuwfiya ko mata. Mafhum? To, wannan shine ujalar da dama muke su bamban tsakanin wafatu da mautu. Suka ce kuma a dukkan Qur'ani in kaga ja'atuhumul bayyinatu, in dai karatun daga Bakara zuwa Maryam ne, in kaga ja'atuhumul bayyinatu to Bakara ce, a cikin suratul Baqara ne. A Ali Imran ja'ahumul bayyinatu yake, bai at bai wannan ta'un din. Shi ma ku duk alamomi ku je ku duba wannan, mu ma karambani muke mu. Walladina yatawaffawna minkum, wa'anda suke mutuwa cikin ku, wa yadharuna, kaga wannan wa yadharuna azwajan, ai yana da mata. Ka gani Qur'ani shi da kansa yake baka kai ne, wato abin da ake cewa mu yi tadabburi, mu karatu kada muke ba ma tadabburi. Kuma Qur'ani abin da aka umurce mu yawan tadabburi ne. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubi, ko an kulle shi da kwado ne? Allah ke tambaya, afala am ala qulubin aqfaluha, wai ko kanka kulle da kwado ne? Tun da kwado ne, nemi makulli ka buɗe shi, zaka fahimci wani abu a cikin Qur'ani. Yutawaffawna minkum yadharuna azwajan, kaga ya bar azwajan ko? To ya tarabbasu, za su gaba da zaman jira. Bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Fa kalimatu azwajan, ba ya ce wa yadharuna azwajan ba? To masu mutuwa daban-daban ne. Akwai wanda suke kuma matan da suke bari daban-daban ne su ma. Namiji ya rasu, wani ya bar matarsa bata ko ciki ba ta da, amarya ce. Wani ya bar matarsa ta haihu har ta ƙare haihuwa sannan zai rasu, haka ne? Wani ya bar matarsa ba ta haihuwa gaba ɗaya, asali ma Allah bai bata ba. Wani ya bar matarsa da ciki ya rasu ya bata. Kaga kenan ko da masu mutuwa kala ɗaya ne, waɗanda aka bari matan nan daban-daban suke. Nan Qur'ani kuma sai yayi itlaqin wa yadan azwajan kawai, domin dukkan su masu mutuwa ai mata suke bari. Mace mai ciki mace ce, mara ciki mace ce, mai haida mace ce, wacce ta daina mace ce. Amma lafazin Qur'ani kawai ya zo da azwajan. Tun da ya zo da azwajan nan, a kullum kenan idan mutum ya rasu ya bar mace sai ta yi tarabbusi arba'ata ashhurin wa ashara. A nan kam mutlaqi ne, kamar da nan kuma mutlaqi ne, amma dai da magana a wani abu, yawwa, da maganan ka ba akwai kaidin zai zo gaba ne. Shi yasa suka ce ma duk lafazi mutlaqi ka bar shi a mutlaqin tukunna, illa idza dalla dalilun ala taqyidihi, sai in wani dalili ya zo na kaidi sai kai kaidi. Amma lokacin da ba kai ba dalili ba shaka. Allah ta mun gane yanzu. Na ce muku dama yanzu ne za mu usulu ne, inda za a ɗauko aya da ka karanta ta kullum, sai su ce malaman usul ce ma ai akwai wani abu da baka sani ba a wurin, baka gane ba, ga abin da yake faruwa a wurin, ga kuma hukunci. Ilimin ƙaruwa zai dai a taƙaice, ilimin ka zai ƙaru. To sai ce waradat mutlaqa azwajan, waradat lafazin ya zo mutlaq, fala yajuzu taqyiduha bid dukhuli. To kaga misali, yaya wanda ya auri mace bai sadu da ita ba sai ya rasu, ita ma arba'ata ashhuru wa ashara din za ta zauna? Kaga wani ilimi ne nan. Amma ga lafazi ya zo ƙwaya ɗaya, amma ka duba da Allah yana ihtimal ma'anoni da yawa. To sai ce to karkasa fala yajuzu taqyiduha bid-dukhuli, kar ka ce to sai wacce aka shiga da ita tukunna, a nan gun kai shiru tukunna. Ka bar, ka rasu ka bar mace ta zauna wata uku, zauna ta zauna wata 4 da kwana 10 kawai. Nan gun dai kar ka ce komai, akwai inda zaka ce komai din yana zuwa. Mafhum? Fa yashmulu nassu az-zawjati al-madkhuli bihinna wa ghairi al-madkhuli bihinna. Anan dai gun kam matan da aka shiga da su ne da waɗanda ma ba a shiga da su ba duk sun shiga ciki. Fatakunu iddatul wafati fi haqqihinna arba'ata ashhurin wa asharata ayyam. Anan gun dai kam to idda na mutuwa da ake ce masa takaba, to wata 4 ne da kwana 10. To duk muna tafiya ne kan mutlaqi da ba a ce ka sa baki ba, sai mun je muqayyad, shi zai zo ya ce shi kuma aikinsa zai yi, ya ce ai a can da ya ce ma raqaba a cikin kafaratul yamin, kafaratul zihar, a can cikin kafaratul qatl ya sa tare da gabatin mu'mina. To saboda haka za mu ƙayyade wancan na cikin suratul Mujadila, za mu ƙayyade shi da cikin suratul Nisa. Ka gane magana? To Wa misalul mutlaqi alladhi qama ad-dalilu bi taqyidi. To ga mutlaqi amma dalili ya zo ya kayyade. Nan ba dalili, nan kam mutlaqin kawai yake, ba dalilin da ya kayyade shi. Amma za mu je mutlaqin da dalili na nassi din ya ware shi da kansa. Qawluhu ta'ala: min ba'di wasiyati yusa biha aw dayn. Da ake zancen gado, aka ce za a ba wa ne 1/6, 1/3, 1/4, 1/8, rabi ko sulusani. Ba haka ayoyi suka bayyana cikin Suratul Nisa'i ba? To yaushe za a yi wannan? Aka ce a wannan fa duka fa sai an zartar da wasu abubuwa guda biyu: min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, sannan za a yi wannan. Kaga yanzu wannan ayan tana kaidin yaushe za a ba da wancan kaso na gado, sai fa an yi wayannan abubuwa guda biyu tukunna. To sai ya ce lafazin wasiya, ka ganta nan, min ba'di wasiyati. Lafazin wasiya shine mutlaqi, amma zai zo da kaidi. Waradat fi nasi mutlaqa, ka ganta nan a nasi mutlaqa ce, sake take ba kaidi. Wa muqtada zalika jawazul wasiyati bi ayyi miqdarin kana. A haka kam wasishi, in mutum ya mutu ya bar wasishi, ko ya yake, wasishin kawai zartarwa za a yi, wato bi gabdin nazari an miqdar. Wasiyan da ya ce a ba da miliyan 10, nawa ya bari, duk wannan babu shi tukunna, mutlaki ne yayi. Amma dai zai bai bari ba, shi zai kayyade ma shi, zai ce to wa muqtada zalika jawazu bi ayyi miqdarin kana, walakin qama ad-dalilu ala taqyidiha bi thuluthi. Ai akwai dalilin da ya zo ya tsaishe shi kan mene? Kan sulusi. Abinda za a yi yanzu, ku tambaya mana su mallan yaya masu suka a nan gun. Idan mutum ya yi wasiya bayan ya zo zai rasu, wasiya ya zo a Qur'ani, zai yadda za ku zauna lafiya da shi. Wasiya a Qur'ani ta zo, to za ku tafi tare. Amma yanzu a ƙayyade wasiya nan za a samu matsala. Ya yi wasiya ya bar miliyan 10, ya bar ɗaya ɗaya tak. Nawa ne miliyan 10 nan? Na ɗan ne, ba munazawa, zai da shi. To amma uban kuma ya yi wasiyan miliyan 10 ba wani. In mun tafi kan wannan ayar, yaron ko sisi bai da shi, bai gaji babansa ba kenan. Na saboda wurin ga wasiya ga dai dukkan su Qur'ani ya kawo su, haka ne? To sunna ce ta zo ta ware wasiyan nan nawa za a bayar, in ya wuce nawa kar a bayar. Sunna ce. Ina fatan mun fahimta. In kun tuna a Riyadu Salihin mun karanta a cikin kitabul niyya, farkon littafin, da Sa'ad annabi ya je gaishe shi a Makka, ya ce ni ina da kuɗi, gashi kuma na yi rashin lafiya, zan sadakar da dukan dukiyata. Mai annabi ya ce mai? Ya ce masa ka sadakar? Ya ce masa ya zai? Kamar kun manta wurin. Ya ba da me? Yawwa, ya ba da wani abu daga ciki, ba da sulusa, ka raba dukiyar kashi uku, ka riƙe biyu, ka ba da ɗaya. Haka ne? Da ya ce zai ba da duka, aka ce ba zai ba. Ya ce zai ba da rabi, aka ce rabin ma ya yi yawa. Zai ce sulusa guda biyu zai bayar. Annabi ya ce to sulusu, aka ce shi wancan ma ya ce sulusi, wato 1/3. Sai an ce fa sulusu kathir. Lafazin mai ruwa ce kathirun au Kabiru. Sulusun ma fa yana fa da yawa. Da ƙarshe sai manzo Allah ya kawo menene hikimar kar a bayar duka: bi an tazara warathataka aghniya khairun laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nasa. Hikima ta fito ko ba ta fito ba? Baban su ya rasu, ya yi wasiya ba wani kuɗin gaba ɗaya. Akan me? Akan wasiya ga wanda aka haifa. Kace a'a, a ba wanda aka haifa kaso mai yawa, wanda aka masa wasiya kar a haramta masa. An ya dace ko ba ai ba? Shi ma kar a haramta masa, a bashi, amma kada ya wuce ɗaya bisa ukun dukiya. To lafazin ɗaya bisa ukun dukiya ya ƙayyade wasiya da Qur'ani ya faɗi ta mutlaka ce. Qur'ani cewa kawai a ba da wasiya, bai faɗi wasiyan nan dubu nawa ba ne, menene gwargwadon abin da za a bayar, duk Qur'ani kan bai ce ba. Waye ya zo ya bayanin nan? Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana da dama ya yi bayanin nan ko ba shi da? Na'am. Tayyib. Saboda haka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da kuma yin bayani Akan abun da aka saukar maka. Wa anzalna alayka dhikra litubayyana. Zai bayanin da magana zai ko shiru zai? Tambaya ne jama'a. Wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nas. Bayanin da yake yi, yana bayanin ne mutlaqi yayi kaidin sa, ammi yayi takhsisin sa, ko ba haka ba ne? In ba haka ba abun ba zai yi ba. Kuma shine hikimar kasancewarsa annabi a cikin ku, aka bashi littafi. Ni ne zan bayanin littafin ko shi? Shi da yake da dama yin bayanin. Tayyib. Na'am. Na'am.
Misali mutum ya zo yadda ake
Yadda ake?
Ba da
Na'am.
Amma yanzu dukiya ta ba da waƙafi amma kana ya dace ko
Ha, waƙafi ya halatta yi. Mai ba da waƙafi dama sai waƙafin in bai shiga ma haƙƙin magada ba ne. Shi ne dama za a ba da waƙafi. Kuma ai kaɗan daga cikin abin da ya mallaka ne zai waƙafi. Mafu? Sannan kuma waƙafi a constitution na waƙafi, ahalai magada ba su da ta cewa a kansa. Kun fahimta? Hatta shi ɗin kansa mai ba da waƙafin, a mafi yawan mashabobi ba su ba shi daman tasarrufi kan waƙafi ba. Don in tasarrufi yana da dama kan waƙafin, wata rana zai ce zai sayar. Kuma ya riga ya ba wa Allah. Saboda haka ba a so baya ta tasarrufi. Ya halatta mutum ya waƙafi, amma abin da ba zai shiga cikin haƙƙin magada ba. Tayyib. Mu je jama'a. Walakin قام الدليل على تقييدها بالثلث، والدليل التقييد هو الحديث المشهور عن سعد بن أبي وقاص، وكان رياض الصالحين لإمام مسلم، وحيث منعه رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الرسول عليه الصلاة والسلام من الوصية بأكثر من الثلث، والسنة المشهورة تقيد مطلق الكتاب عند الفقهاء. Kun gani? Suka ce ai sunna mashhura takan yi kaidi fa, ba wai karo take da Qur'ani ba. Mu fahimci wannan. Ka san ta'arud daban, taqyidi daban. Tayyib. Malaman usul, malaman mustalah sun riga sun mana bayani akan dukkan wani hadisi da ya zo aka ga wanda suka gani fa ba ni ba ne, masana ne, sai su ga lalle wannan hadisin nan ya ci karo da Alqur'ani, to lalle dakatar da hadisin ake yi, ayi aiki da Qur'ani tukunna. Mafhum? Don shine gaba gaba da gaban ta yi. Mutlaqul kitabi inda al-fuqaha al-hanafiyyah wa ghayrihim. Fuqaha al-hanafiyya suka ce eh, ai sunna takan yi qaidin mutlaq yayi. Ko abin da ya faru kenan nan. Wa amma sunnatul ahadi, amma sunna fa mutawatira ake nufi jama'a. Sunnatul ahad fa tuqayyidu mutlaq al-kitab inda al-jumhur. To sauran waɗanda ba Hanafiya ba, suka yi Hanafiya cewa suka yi a hadisi akhbarul ahad. Ai musa akhbarul ahad jama'a. Akhbarul ahad shine hadisin da aka ji shi, mas'ala ce mai girman gaske ta shari'a, amma sai aka tsamo mas'alar cikin hadisan sahabi ɗaya ko biyu. Mafu? Kamar misali abin da ya shafi iri wani abu mai hatsari, maganan gado, maganan wasiya, wannan yana da hatsari sosai. A za a samu mistake a ciki kuɗan, za a samu matsala ne a addini. To irinsa labudda abin da suka hawa lafiya suka ce sai annabi ya yi bayaninsa da yawa. In kuma zai bayanin da yawa, to mutane da yawa za su ji. Ko ba ku fahimta ba? Tayyib, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi ibada, wanda addini yake tsaye kanta nan, suka ce to ba sa so su a fahimtar su ya zama akhbaru ahad ne. Amma su sauran jumhur banda Hanafiya suka ce a akhbaru ahad inda ya inganta bai ci karo da wani abu, ai shi ma zai zama dalili. Wannan gwagwarmaya ce tsakanin Hanafiya da sauran mazahibu a talata. Allah ka ban fahimta. Wala tuqayyidu inda al-hanafiyyati, su kuma Hanafiya suka ci kai akhbaru ahad la tuqayyidu mutlaqal kitab. Idan Qur'ani ya zo ya ce kuyi kaza ƙwaya ɗaya, bai raba shi ba, bai bayani kansa ba, to hadisai fa akbaru ahad. Allah sa an gane akbaru ahad ba akhbar mutawatira ba. Yawwa, su ma sun ce akbar mutawatira kam zai su taqyidi, amma akbaru ahad suka ce su ba za su yi taqyidin nassi na Alqur'ani da akbaru ahad na hadisi ba, domin su madaru fa'idan akhbaru ahad tufidu al-ilma, tufidu zanna wal amala ne, tufidu zanna wal amala. Amma akhbaru mutawatira tufidu al-yaqin, al-ilma al-yaqini, sannan kuma tufidu al-amala bihi. Ko me nace? Me nace? Akhbaru ahad Tufidu zanna wal amala. Wa amma al akhbar al mutawatira tufidu al yaqina wal amala. Wane ne babba? Allazi yufidu al ilma wal amal. Na'am, wato al ilmu huna yaqin. Tayyib, mu je. Hukmu al muqayyad. To za mu shiga hukuncin muqayyad. Luzumul amali, zai lizintar da mu mu yi aiki da bi mujibil qaidi. Duk abin da ya hukunta, ya wajabta mana mu yi kaidinsa, to za mu lizince shi. Fala yasihu ilga'u, watsi da shi ba zai halatta ba. Illa idza qama dalil ala zalika, sai dalili ya tsaya. Wa misalu zalika qawluhu ta'ala fi siyaqi ta'adadi al muharramat. Ko a wajen lissafin waɗanda aka haramta mana wajen aure, ga nasi ya zo: wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Raba'ibukum, agololinku, allati fi hujurikum, waɗanda suke zaune da ku a gidajenku. Ka auri mace ta zo da ɗan wani ko ƴar wani, ita ce agola? To, kuma kuna tare da mahaifiyar, ita ma tana nan. Saboda haka kar ka auri wannan agola. Amma dai ba ƴarka bace ai. Haka ne? To, Qur'ani amma yin bayani ya ce, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Ka auri mace baka sadu da ita ba. Ashe tana da wata budurwa ma ƴarta. Matsala ta faru, uwar kuka aure ba ku tare ba, ko ba ku shiga tare ba, sai matsala ta faru sai ka sake ta. To, wata rana kana ta wucewa unguwansu, sai ga wata budurwa, sai ka ce kana so wannan budurwan, sai ka zo ka iso, sai ka samu ƴar wannan matar taka da ka ɗaura mata aure. To kawai ɗaura aure yanzu ma in dai ta yarda da kai. Nan ba shiga tare ba, wala junaha alaikum. Amma idza dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha. Fa idza dakhaltum bihinna fa junahun, fa fihi junah. Kar kam, kar ku yi can kam. To, wa ala hada, mun in gini kan wannan, fal bintu tahrumu ala man tazawwaja ummuha wa dakhala biha. Na'am, in dai mun dubi wannan nassin, yadda aka shiga da mahaifiyarta kam ta haramta ga miji. Li'anna al-hurmata, ko li'anna hurmata al-binti, haramta 'yar nan, muqayyadun ne bi nikahi ummiha wa dukhuli biha. Sanda aka shiga, aka ɗaura aure, aka shiga tare ne, nan ne ita 'yar ta haramta. La bi mujarradil aqdi alaiha. Ba kawai an ɗaura uwar aure ba. A ɗaura wa uwar aure, sakinta ne zai saka ɗaura wancan. Amma in dai an shiga da uwar, ko ka saki uwar, ba halin ɗaura wancan. Mafhum? To. Wa amma kalimatu, amma lafazin da ya ce fi hujurikum, fa hiya laysat bi qaidin ihtirazi, cewa kuna tare a gida. To wannan ba kaidi ba ne wanda aka saka kiyaye. Wa inna ma hiya qaidun akthari. Ba a ce akwai qaidun ihtirazi, akwai qaidun akthari. Wannan ba ihtirazi ba ne. Ihtirazi shi aka ce kar kai abu kaza, an kayyade shi don ya nesantar da kai abu kaza ne. Ta ce a'a, kullum ne idan mutum ya auri mace tana da 'yarta, sai ta dawo gidanka? Na? To, 'yarta tana can gidan babanta ma. Haka ne? Amma Qur'ani kuma sai ya ce fi hujurikum, ya nuna kamar sai in kuna tare a gida ɗaya. Mafhum? Sannan zaka aure. A'a, ko ba ta gidan naka, in dai ita ce take haifarta, ko ba a shiga da ita ba, zaka je ka aure ta, ko ita wannan tana nan garin, wancan tana Lagos. Wannan kaidi da ihtirazi. Mafhum? Kaidi da akhtari ba kaidi ihtirazi ba. Wannan ma ina so da Allah ku bi shi da dikka, ku fahimci ko shaji tun nan. Ku fahimci me ake tafiya. Dama wasu suna kukan karatu yana yawa, ba sai a bar su da abin da suka samu ba, mu kan mu ci gaba da karatu. Na'am? To mu je. Amma ko da za su haƙura din, za su amfana. Wannan karatun shine dama buri na mu zo kansa. Na'am. Don fiqhu ne za mu ƙaru sosai a babin fiqhu. To mu je. Kamar wato idan usul fiqhi, ina irin sufanan nan da ya kama kowane noti a gun makaniki, haka usul fiqhi yake. Ka da Allah ka duba nan, duk da muka karatu tafsiri na ruwan mu ma ga raba'ikum allati fi hujurikum, fi hujurikum, zo muna kasa shi, muna kasa raba'ikum. Ai ba ruwan mu da wannan. To usul fiqhi ne yake maka irin wayannan abubuwan.
Haka zai dinga ma Alƙur'an, dukkan ayoyin hukuncin nan da ka gansu, haka usul fiqh zai dinga masu, sai ya warware ma zobe zobe, ya karya ma nan, ya karya ma nan, sai kana karatun Qur'an nan wallahi kamar yaren garin kake karantawa. Yana buƙatar tadabburi sosai. To su dai wanda suka tsaya mana kan ilimin, Allah saka musu da alkhairi. Ta wuce la ta'thira lahu fil hukmi, cewa itirazi na aksari ne, la ta'thira lahu fil hukmi, wannan bai da abin da zai hana a ciki. Bi dalili qawli ta'ala, ga wani aya a nan ita ce ta nuna mana ba wani matsala a nan. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, shikenan an cire mana junahi. Jiya wani ya tambaye ni a Kwara, daga Kwara ne, sai ya ce suna magana ne na ayoyin laysa ala al'ama harajun wala ala al-marid harajun wala ala al-araj harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum, wannan da yake cikin Suratul Nurin nan. To wai maganan cin abinci, wai bai halatta in ban da wayannan gidajen ba inda ya halatta ka shiga gashi. Wallahi akwai matsala ba jama'a. Wato shine da daɗewa naka ga muku illar ilimin nassi kadai ba kayan aiki. Wannan nassi ne kadai ya ce wala ala anfusikum, ce la raf'ul junahi ne. Aya ma ƙwace kun tana magana akan raf'ul junahi, ba laifi ba ne kai mafhum, ba dole wanda bai da matsalan komai, raf'ul junahi ne. Kuma da gidajen da zaka shiga ka ci abinci. Sai na ce masa aslan ma ayan nan fa tana magana ne akan waɗanda suka tafi yaƙi ne, waɗanda aka bar su a gida, su da suke rayuwa tare nan suke haɗuwa suke cin abinci gun guda. Ai a ƙarshe laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtatan ne, an baka wannan daman duka, ko ku haɗu ku ci abincin nan, ko ka je gidan wani ka ci abincin, ko kuma kowa ya ci nasa, me matsala a ciki? To amma kaga har an tafi lafazin haramtawa wasu shiga gidaje wasu ci abinci. Na ce masa kwata kwata abu ma baya ce min na'am. Shi kuma ya gama college na Alfijir ne na Qur'anin science na Kano, wanda wani balarabin Masar, Allah saka masa da alkhairi, ya zo ya gina to college na Alqur'ani, science ne na Alqur'ani suke a Kano. To sai ce walau kana min ghairi hurmati kana albintu fi hijri zawji, in dai kaɗan sai tana tare da kai a gida ne, wato in ba ta nan ko ka shiga da mahaifiyar, in nace uwarka na zagi ne ko in ce mahaifiyar, na ina gudun na mahaifiyar ko. To wai abin da ake faɗa nan ka gane, da Allah ya ce fi hujurikum ɗin nan, fi hujurikum bai da tasiri a cikin hukunci nan.